Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To a cikin labaran za a ji cewa a Najeriya jihohin Gombe da Bauchi da ke arewacin ƙasar sun buƙaci gwamnati da ta fara haƙar mai a yankin Kolmani. Kotu a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta yanke wa wasu sojojinta 13 hukuncin kisa sakamakon samun su da laifin ragwantaka a fagen daga. A Gabas ta Tsakiya, wasu jerin hare-haren makamai masu linzami da Isra'ila ta kaddamar sun kashe Falasɗinawa 52 a Gaza yau Alhamis. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatocin jihohin Bauchi da Gombe a yankin arewa maso yammacin Najeriya sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta fara haƙar mai a yankin Kolmani shekaru 2 bayan ƙaddamar da rijiyar man da aka gano a yankin. Kiran na zuwa ne bayan da yankin na arewacin Najeriya ya fara cire tsammanin shiga sahun yankuna masu arzikin albarkatun mai a ƙasar. Wakilinmu daga Bauchi, Ibrahim Malam Goje, ya aiko mana da wannan rahoto.
Tun da farko dai kamfanin mai na Najeriya ya samu nasarar kammala tona rijiyoyin man guda biyu a yankin na Kolmani da ke tsakanin jihohin Bauchi da Gombe. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana takaicin tsayuwar aikin, to amma ya ce nan gaba gwamnonin jihohin arewacin ƙasar za su ɗauki matakin da ya dace game da wannan tsaiko.
Da ni da takwara na gwamnan Gombe muna bibiyan abin, amma abin babu daɗi. Abin ya ba mu mamaki, shugaban ƙasa zai taso takanas ta Kano ya zo ya ƙaddamar da abu, amma ya kasance an mai da shi wajen ya zama saura ba komai. Sai lokaci ya yi za ku ji maganar da za mu yi a matsayinmu na gwamnonin Arewa.
A halin da ake ciki, Alhaji Sanusi Ahmed Pindiga, kwamishinan makamashi da bunƙasa ma'adinai na jihar Gombe, shi ma ya bayyana takaici kan halin da aikin na haƙar mai a yankin na Kolmani ke ciki. To amma ya ce ba za su gajiya ba har sai haƙarsu ta cimma ruwa.
Kusan tunda mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya zo ya ƙaddamar da shi wannan aiki shekara 2 da ɗan ɗoriya, kamar yadda ka faɗa shiru ake kake ji. To tsakani da Allah wannan al'amari ne mai tada hankali. Mu dai a jiha muna iya ƙoƙarinmu mu ga wannan abun ya tabbata.
Tuni dai masana da masharhanta kan harkokin makamashi irin su Malam Suleiman Mai Jama'a suka danganta wannan tsaiko da rashin kishi.
Wannan ba zai rasa nasaba da sakaci na gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu, saboda ai lokacin an samu man ne ƙarshe-ƙarshen mulkin shi tsohon shugaban ƙasa.
Al'ummar ta arewacin Najeriya na fatan burinsu zai tabbata ta hanyar samun mai da ake fatan samu a yankin na Kolmani a jihohin Bauchi da Gombe. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
To har yanzu dai muna batun na Najeriya, wato ƙasar ta samu nasara a shari'ar karɓo sama da dala miliyan 6 na kuɗaɗen makamai da gwamnatin Amurka ta ƙwace tun shekarar 2014. An ƙwace kuɗaɗen ne kimanin shekaru 10 da suka gabata daga hannun wani dilalin makamai wanda ke ƙoƙarin samar da kayan aikin soja daga Amurka zuwa Najeriya ba tare da samun lasisin da ya dace ba. Gwamnatin Amurka ta ce yadda dillalan makamai ke sa hannu wajen sayarwa, wato sayarwa da fitar da kayayyaki da kuma kaiwa Najeriya kayayyakin aikin soja ba tare da izini ba ya saɓa wa dokar hana fitar da makamai, lamarin da ya kai ga ƙwace waɗancan kuɗaɗe. Gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin samar da wani kamfanin bayar da bashi cikin sauƙi ga ɗaiɗaikun 'yan ƙasar da kuma kamfanoni a wani yunƙuri na sauƙaƙa wa jama'a raɗaɗin rayuwar da suke fama da shi. Kamfanin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ke cewa za a samar da shi nan da watan Mayun shekarar nan. Dr. Abdul Nasir Turawa Yola masanin tattalin arziki ne, ya kuma mana ƙarin haske a kai.
Manufar wannan kamfanin, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce yana so ya sauƙaƙa 'yan ƙasa samun bashi da kamfanin nuka, yaya manufarsa take? Wato objective ɗin bai ci karo da manufar wasu kamfanin nukan ba? Misali Bank of Industry, muna da Bank of Agriculture. Shin wani irin tsari ne shi wannan banki zai zo da shi da ya bambanta da waɗancan bankuna? In an ce guarantee scheme ne, shi bai ci karo da wata manufa ta wata hukuma ba kamar su NDIC da sauransu? To duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata a duba su na farko kenan. Abu na biyu shine an sha yin waɗannan kamfanin nika ko kuma in ce har bankuna ma, shin wace irin rawa suka taka ko kuma wace gudunmawa suka bayar wajen ci gaban tattalin arziki? Abu na uku kuma wanda shine ya fi kowanne muhimmanci shine in za ka yi policy wanda yake public policy, to ana duba cost and benefit analysis na abu. Shin har nawa za a ɗauka kuɗin 'yan ƙasa a sa wajen kafa wannan kamfani? In an yi kamfanin, wani Benefit su 'yan ƙasa za su yi driving daga wannan kamfanin. Saboda haka yana da kyau gwamnati ta tsaya ta yi duba, ta yi tsanaki, ta tabbatar cewa manufar shi wannan kamfani bai ci karo da wasu ba.
Dr. Abdul Nasir Turawa Yola ke na masanin tattalin arziki a Najeriya. Hedikwatar tsaron Najeriya ta jaddada aniyarta na gudanar da ayyukan haɗin gwiwa tare da sojojin Nijar duk da zargin da shugaban gwamnatin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wa Najeriyar. Rahotanni daga ƙasar sun bayyana cewa wannan na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin tarayyar ƙasar ke yi na kawo ƙarshen ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'addar Lakurawa da ke yankin arewa maso yamma da sauransu a wasu jihohin da ke kan iyaka da Najeriya da kuma Nijar. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta mulkin sojin jamhuriyar wato ta rage harajin da take karɓa daga kafofin sadarwa masu zaman kansu. Gwamnatin ta cimma matakin ne yayin taron majalisar ministoci da ta gudanar a jiya Laraba. Ga rahoton Zainab Ibrahim.
Wannan ragin harajin dai ya biyo bayan tsawon lokaci na gwagwarmaya, in ji Rabiu Ahmadu, mai gidan rediyon Nagarta.
Wannan abu ne muke gwagwarmaya da jimawa a kansa, saboda idan ka duba aikin jarida aiki ne na wayar da kan al'umma akan kiwon lafiya, tattalin arziki, tsaro da kasuwanci da sauransu, duka muna ba su labarai da sauransu.
A nasa ɓangaren, Zadabawa mai rukunin kamfanin Dalal FM cewa ya yi ragin zai taimaka wajen kyautatawa ma'aikata da siyan sabbin kaya.
Lalle in gwamnati ya ɗauka mana wannan nauyi, kaga sauƙi ya zo kenan. Ma'aikata abin da muka samu muna samu a suma a biya su akai-akai ba da wata matsala ba, da kuma sayan kayayyakin aiki.
Shi kuwa Alhaji Isufu Mamman na gidan talabijin Amfani fatansa shine shugabanni su kula da ma'aikatansu.
To kaga waɗannan kuɗaɗen kamata ya wasu kamar idan suna da wani bashi da ake bin su, ko ma'aikata na bin su, ko ita gwamnatin tana bin su, su ma yi ƙoƙari su biya wannan bashin da waɗannan kuɗaɗen. To wasu ba sai kaga wani ya sai mota, wani ya sai gida, ko ya ƙara aure, kuma ma'aikata na nan wasu suna bin bashi albashi wajen wata nawa ba a biya su ba. Ya kamata yadda gwamnatin wannan take ƙoƙarin ta daɗaɗa ma kafofin watsa labarai, to su ma su daɗaɗa rayukan ma'aikatan nasu.
Abin jira dai shine ƙara fayyace tsarin ragin haraji wanda tuni ya samu karɓuwa da zai sakarwa kafafen yada labarai masu zaman kansu mara.
Ton gashe da Zainab Ibrahim. Shugaba Paul Biya na Jamhuriyar Kamaru ya bayyana yiwuwar ci gaba da zama a madafin iko na tsawon wani lokaci nan gaba bayan da ya bayyana cewa shekarar da muka shiga ta 2025 na cike da tarnaƙi. Paul Biya mai shekaru 92 da ya shafe fiye da shekaru 42 akan karagar mulkin Kamaru ya bayyana cewa hatta bayan shekarar 2025 yana hango kanshi a matsayin shugaban ƙasar. Kalaman da ya yi tsaye wato ya tsaye ke nuna sha'awarsa ta sake tsayawa takara don ci gaba da jan ragamar wannan ƙasa. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta yi kira ga mambobinta da su ƙara jajircewa wajen haɗin kan yankinsu saboda samar da zaman lafiya da ci gaba. Shugaban hukumar ta ECOWAS Omar Aliyu Touray shine wannan kira yayin da yake bayyana 2024 a matsayin wadda ke cike da ƙalubale daban-daban, ciki har da babbar barazana ga haɗin kan da aka gina ƙungiyar akai.
Shekarar 2024 ta kasance shekara mai matuƙar ƙalubale a gare mu da kuma barazana ga haɗin kai, zaman lafiya da daidaito a yankinmu. Kuma duk da wannan matsaloli da suka tunkari haɗin kai da zaman lafiyarmu, jikinmu bai yi sanyi ba wajen jajircewa a shawo kan dukkan matsaloli. Shekarar 2025 da za mu shiga shekara ce mai matuƙar mahimmanci a gare mu, saboda shekara ce da wannan gagarumin haɗin kai zai cika shekaru 50, haɗin kan da ya inganta zaman lafiya da ci gaba tsakanin al'ummarmu. Ga shugabannin ƙasashen ECOWAS kuma, ina jinjina muku saboda irin namijin ƙoƙari da jajircewan da kuka yi wajen ganin kun haɗa kan ƙasashenmu da kawo ci gaba. Haɗin kanmu shine ƙarfinmu. Tare za mu samar da ECOWAS mai zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ci gaban mutanenmu.
Ma'aikatar harkokin wajen Mali ta fitar da wata sanarwar da ta yi Allah wadai da yadda ƙasar Algeria ke mata ƙasa London ta cikin wato game da harkokinta na cikin gida, biyu bayan wata sanarwa da ministan harkokin wajen Algeria Ahmad Attaf ya yi game da dabarun yaƙi da ta'addanci na ƙasar da ke yankin Sahel. Kotu a Jamhuriyar Congo ta zartas da hukuncin kisa kan wasu sojoji 13 bayan samunsu da laifuka masu alaƙa da kisan kai da sace dukiyoyin jama'a da kuma ragwantaka a fagen daga yayin da wato yayin mamayar da mayaƙan M23 suka yi wa yankin da suke baiwa kariya. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Yayin zaman kotun na jiya ne ta zartar da hukuncin kisan kan sojoji 13 bayan abin kunyar da suka aikata a yankin Lubero na gabashin lardin Kivu, wadda ta ce ya saba wa horar soji a ƙasar mai fama da rikicin na tsawon shekaru, ciki har da hare-haren M23 da ke cika shekaru 3 da farowa. Aƙalla sojoji 24 ne suka gurfana gaban kotun yayin hukuncin na jiya, baya ga waɗanda aka yankewa hukuncin kisa. Huɗu sun samu hukuncin zaman shekaru 2 zuwa 10 a gidan yari, an kuma wanke wasu shida daga cikinsu, sannan an ɗage ƙarar ɗaya daga ciki domin ci gaba da bincike, yayin da mai gabatar da ƙara a kotun Kabala Kabundi ya bayyana wa kamfanin dillancin labaru na Reuters cewa an gudanar da shari'ar ce domin tabbatar da ɗorewar ɗa'a da aminci a tsakanin al'umma da kuma sojojin ƙasar. A yayin shari'ar dai dukkanin waɗanda aka gurfanar sun amsa laifinsu, a yayin da kotun ta baiwa mutum biyar daga cikinsu kwanaki 5 na ɗaukaka ƙara in sun buƙaci haka.
Akalla mutane 12 ne aka kashe a wasu sabbin hare-hare da dakarun ƙawancen ADF suka kai a lardin Kivu ta Arewa da ke gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Waɗannan har-haren sun biyo bayan wasu munanan har-haren da ƙungiyar ADF ta kai a lokacin bukukuwan Kirsimeti da suka yi sanadiyar mutuwar mutane 21 a yankin. Wasu jerin hare-haren makamai masu linzami sun kashe mutum 52 a Gaza yau Alhamis, cikinsu har da shugaban 'yan sandan wani yanki da mataimakinsa. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wasu majiyoyin lafiya sun faɗa wa kafar Aljazira cewa harin ta sama ya kashe mutum 12, ciki har da yara, a tudun mun tsira da ke Almawasi a yankin Khan Yunis. Ministan cikin gida na Gaza ya yi Allah wadai da kisan, inda ya ce jami'an 'yan sandan biyu da suka rasa rayukansu suna kan aikin ba da agaji ne ga jama'a. Ministan ya zargi Isra'ila da ta'azzara lamura da jefa rudani da wahala ga al'umma a Gaza sakamakon hare-haren ta sama da ta kai. Wani bidiyo ya nuna mutane 15 ɗauke da raunuka, yayin da wasu ke laliban waɗanda ke da sauran numfashi a cikin tantuna da suka yi kaca-kaca tare da ƙonewa ƙurmus. Isra'ila ba ta yi gargaɗi ba kan za ta kai har na yau Alhamis a Almawasi, wanda ya hallaka mutane da dama, kuma adadin waɗanda suka mutu na ƙaruwa.
Tuni kuma wasu alkalaman hukumar ƙididdiga na Falastinu ya nuna yadda yawan al'ummar yankin Gaza ya ragu da aƙalla kashi 6 cikin watanni 15 da Isra'ila ta shafe tana aikata musu kisan ƙare dangi, wanda ya halaka mutane fiye da 55,000 ya kuma tilasta wasu 100,000 barin yankin. Hukumar, wadda ta kafa hujja da alƙalman ma'aikatar lafiya ta Gaza, ta ce baya ga ɗimbin mutanen da Isra'ila ta kashe waɗanda aka tattara alƙalmansu zuwa fiye da mutum 55,000, akwai kuma wasu aƙalla 11,000 da suka ɓace, wasunsu suna tsare a hannun mahukuntan na Isra'ila, wasu kuma an kashe su ba tare da sanin inda gawakinsu suke ba. Ƙasashe sun fara tofa albarkacin bakinsu game da harin jiya Laraba na New Orleans a jihar Louisiana da ke Amurka, wadda tuni hukumar FBI ta alakanta shi da ta'addancin kungiyoyi masu wato tsatsauran addini, kuma tun aka fara laliban maharin wanda aka bayyana sunan shi da Shamsuddin Jabbar, tsohon sojin ƙasar. Azima Bashir Aminu na ɗauke da rahoto a kai.
Shugaba Emmanuel Macron da babban jami'in diplomasiyyar EU Kaja Kallas sun fi sahun ƙasashen da ke ci gaba da kakkausar suka ga harin na jiya wanda ya hallaka mutane 15 tare da jikkata wasu 30 a New Orleans na jihar Louisiana, inda a wani sako da suka wallafa a shafukansu na X suka yi tir da abin da suka kira ta'addanci a cikin Amurka. Kasashe irin Birtaniya da Jamus da Isra'ila, baya ga China da Turkiyya da kuma Ukraine, su ne 'yan gaba-gaba a jerin ƙasashen da suka aike da saƙon jaje da kuma yin tir da wannan hari, baya ga nuna cikakken goyon baya ga Amurka wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci. Da misalin ƙarfe 3:30 na tsakar daren sabuwar shekara ne maharin ya tuka wata babbar motar kamfani tare da take mutane, da yake tuni jami'an 'yan sanda suka hallaka shi baya da suka bayyana shi da ɗan ta'adda. Hukumar FBI da ke ci gaba da bincike kan abin fashewar da ta samu a motar da maharin ya take mutanen da ita, ta ce tana ci gaba da bincike kan ko da goyon bayan wasu ne mutumin ya kaddamar da aika-aikar.
To akalla mutane 10 da suka hada da ƙananan yara biyu ne wani ɗan bindiga ya kashe a wani gidan cin abinci da ke kusa da birnin Cetinje a kudancin Montenegro. Sai dai bayan jami'an tsaro sun samu nasarar kewaye shi sai harbe kansa, kamar yadda shugaban 'yan sandan yankin wato Lazar Panovich ya shaida wa manema labarai. Ministan cikin gida Danilo ya ce tun da farko ɗan bindigar ya kashe wasu daga cikin danginsa kafin ya dafafi gidan abincin da ya kashe mutum 10, ciki har da yara da shekarunsu ba su wuce 10 zuwa 13 da haihuwa ba. To labarin kenan a halin yanzu.